Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Muna cikin littafin nan ne mai suna Samira, wallafar Habiba Idris, wadda kuka fi sani da Hubbi. A episode ɗin da ya gabata mun ji dai ƙudurin da Lubna ta ɗauka na hana Samira aure, sannan kuma mun ji yadda abin yake kasancewa tsakanin Lubna da Boka wanda ya bata magani don lalata auren Samira. Sannan za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ta inda muke so mu ji wace ce Samira. Alhaji Usman Musa Mai Ƙarfi shine cikakken sunan mahaifin Samira, haifaffen garin Kano ne cikin ƙaramar hukumar Fagge. Shi kaɗai iyayensa suka haifa, kuma tuni Allah ya yi musu rasuwa tun yana primary school. Ya taso cikin ƙuncin rayuwa da talauci, kasancewar ƙanin babansa talaka ne sosai, amma duk da haka yana iya ƙoƙarinsa don ganin Usman ya sami ilimin addini da na zamani. Sai dai kash, Allah ya haɗa shi da muguwar uwa, wato ita matar ƙanin babansa. Ko kaɗan ba ta ƙaunarsa saboda son da baban nasa yake yi masa. Da daɗi ba daɗi haka ta ci gaba da rayuwa a hannun ƙanin baban nasa. Cikin ikon Allah ya kammala karatunsa na firamare, kasancewarsa mai matuƙar ƙoƙari tare da taimakon Allah sai gashi ya fito da sakamako mai kyau, inda ya samu makarantar SAS da ke cikin garin Kano. Kullum daga Fage a ƙafa yake zuwa makarantar SAS. A haka dai rayuwar Usman ta ci gaba da tafiya, sana'a kuwa babu irin wadda bai yi ba. Haka dai har ya fara sana'ar ƙarafa da kwalabe. Cikin ikon Allah yana samun ci gaba sosai cikin sana'ar. Daga ƙarshe ma sai ya daina saidawa, sai dai a kawo masa ya saya. Ganin haka ya sa babansa nema masa auren wata yarinyar Amina, 'yar abokinsa ce. Yarinyar ya samu tarbiyya mai kyau sosai, ga kunya da sanin ya kamata da ta samu. Ba a ɗauki wani lokaci mai tsawo ba aka yi auren Amina da Usman, wato iyayen Samira. Sai da Amina ta shekara 9 sannan Allah ya bata ciki. Kar ku zo ku ga murna a wajensa, sun yi farin ciki sosai da kyautar da Allah ya yi musu. Cikin ikon Allah Amina ta haihu lafiya, ta haifi 'yarta mace kyakkyawa, aka sa mata suna Samira. Wannan shine takaitaccen tarihin iyayen Samira, Usman mahaifinta mai ƙarfi. Ci gaban labari. A can kuma ƙarfe 3:30 Lubna ta tura kan mitar cikin gidansu Samira. Shiga ta yi da fara'a a fuskarta sosai, ta gaida Ammi da ta same ta a falo. Kai tsaye ɗakin Samira ta nufa, hannunta riƙe da jakarta. Lokacin da ta shiga, Samiran tana toilet. Zama ta yi bakin gado ɗin tare da ajiye jakarta da mayafinta. Mintuna kaɗan Samira ta fito daga wanka, ɗaure da towel a jikinta. "'Yar dubiya, sai yanzu? Ai na zata tun ɗazun da kika min wayar zaki taho." Lubna ta amsa da, "A'a, dama can ce miki ne sai da yamma." Samira ta ce, "Okay, to ya Hajiya?" "Hajiya lafiya ta ƙalau," in ji Lubna. Ita ma Samiran zama ta yi bakin gadon ɗin tare da ɗauko mai tana shafawa. Lubna ce ta fusge towel ɗin da ke jikin Samira tare da cewa, "Dalla malama, mene baƙona a jikinki da kike wani ɓoye ɓoye?" Da sauri Samira ta miƙe tsaye tare da ƙoƙarin ƙwace towel ɗin. Kokawa suke iya ƙarfinsu, Lubna a ƙoƙarinta na ƙwacewa Samira towel, ita kuma Samira a ƙoƙarinta rufe jikinta. Kowa ya ƙi haƙura sai Samira ce ta yi saurin zagayawa ta ɗauko zanin kayan da ta cire da ke kan gado. Ɗaurawa ta yi tukunna ta zauna tana kallon idon Lubna da ya kaɗa ya yi ja sosai. "Haba Lubna, ni fa wallahi ina so mu daina wannan harkar, kin ga dai ni aure zan yi, bai kamata muna ci gaba da irin wannan ba," in ji Samira. Haka Lubna ta ƙara da cewa, "Samira, kin san dai ba zan taɓa iya rayuwa babu ke a kusa da ni ba, kuma wallahi ko kin yi aure ina tare da ke, saboda kin riga da kin saba min da rayuwa a jikinki tun muna secondary school. Kin san kuwa wallahi rabuwa da ke ba ƙaramin abu ba ne a tare da ni. Samira, ki tuna sanda muka fara haɗuwa da ke a makaranta, ban san wannan harkar ba, ke kika koya min har na zo na fi gigi cewa, kin ga kuwa ba zan manta da ke ba. Don haka kawai ki saki jiki mu ci gaba da harka kamar yadda muka saba, ko ya kika gani?" Ta.
Ta ƙarashe maganar tana kallon idon Samira. Tuni Samira ta yi nisa wajen tunani lokacin da suka haɗu da Lubna a school. Tabbas Lubna ta yi gaskiya, to me yasa ne na jefa kaina cikin wannan harkar? Ke kika sani, ta ji Lubna ta amsa mata. Sai sannan ta san ashe maganar da take yi ta fito fili. Lubna ta ce, Samira, ya maganar aurenki kuwa? Ta tambaye ta. Sai Samira ke gaya mata ke saura fa sati 3. Kai haba dai, wallahi Allah, in ji Samira. Samira ta bata ansa, sai sannan ta tana da maganin da bokansu ya bata. Da sauri ta miƙe tsaye tare da cewa, na shiga uku. Samira ce ta kalle ta tare da cewa, lafiya kuwa Lubna, me ya faru? Kame kame Lubna ta fara yi tare da waskewa ta ce Hajiya ce ta aike ta, kuma gashi ta manta aiken a gida. Shine kuma zaki ce kin shiga uku, in ji Samira. Hankalin Lubna in yayi dubu ya tashi saboda kwata-kwata ta manta maganin na wajen bokan da ya bata a gida. A susuce ta ɗauki jakarta tare da cewa, Samira, ki shirya, gobe za mu je Royal Hotel, ina da magana da ke. Samira ta amsa da kai Lubna, wace magana ce ba za mu yi ta a gida ba? Ta tambaye ta. Eh, ai kin san komai nake nufi da haka. Wace magana muka saba zuwa mu yi a can? Kawai Samira ta sauke numfashi tare da ƙure Lubna da ido. Lubna, yanzu fa muka gama magana da ke akan ina son daina wannan harka. Haba dan Allah. Lubna ta daka mata tsawa tare da cewa, saurara Samira, wallahi baki isa ba. Ta yaya zaki yi min haka? Wallahi sai dai ki haƙura da auren, in na samu miji ni ma sai mu yi tare, ko kuma in har kina so in barki ki aure sai dai ki yadda da cewar mutum biyu kika aura, don wallahi ko kina gidanki ne sai na so, kuma dole ki bani haɗin kai, in ba haka ba duk in tona mana asiri kowa ya huta. Tana kaiwa nan ta ɗauki jakarta tare da kiɗin motarta ta fita ta yi tafiyarta. Samira kuwa tun da Lubna ta fita ta kasa ƙarasa shafa man bara, ballantana ta saka kaya a jikinta, tunani kala-kala take yi akan maganganun aminiyar tata. Da ƙarfe 11:30 na safe ne Samira ta gama shiryawa tsaf don bin umarnin aminiyarta Lubna da ta ce su haɗu a hotel kamar yadda suka saba. A falo ta samu Ammi a zaune, ita ma zaman ta yi kusa da ita tare da kallon fuskar mahaifiyar tata. Ammi, zan je gidan su Lubna. Da sauri Ammi ta kalle ta tare da cewa, Samira, me zaki je yi gidansu? Na ga jiya ta zo nan ko? Ammi, kasuwa za mu je, kin san fa ba mu gama sayan kayan da za mu saka ba, kuma na tambayi Abba kuɗi jiya da daddare ya ce ya baki ki ajiye min. Ta ƙarasa maganar da alamun shagwaɓa. Shine Ammi ta amsa mata da to yanzu kuɗin zaki ɗauko miki? Eh Ammi, cewar Samira. Tashi ta ta shiga ɗaki ta ɗauko kuɗin ta bata tare da ce mata, Samira, kar ki daɗe, kin san yau da wuri abbanki yake dawowa. Samira ta amsa da kai Ammi, ba sai ki gaya masa na je kasuwa ba, amma don Allah Ammi kar ki ce ni da Lubna muka je, kin ji? Ai kuwa dole in faɗa mai in dai kika kai dare. Ba ma zan kai ba. Haka Samira ta amsa, ta faɗa tare da miƙewa da sauri ta yi hanyar fita. Da sauri mai gadin ya buɗe mata gate tun da ya ga alamun sauri take yi. Da gudu Samira ta hau kan kwalta sai sarfa gudu take yi. Agogon jikin motar ta kalla ta ga ya nuna mata 12 saura minti 10. Ƙara wuta ta ta ɗauki titin da zai sada ta da Royal Tropicana Hotel. Shigar gate ɗin kenan kiran Lubna ya shigo wayarta. Da sauri ta ɗauko wayar dan ta sa mai kiran tana ba zai wuce aminiyar tata ba. Alo, na shigo yanzu, gaya min namba ɗakin. Number 22 ne, ki yi sauri jiran ki nake yi. Da sauri Samira ta yi hanging call ɗin Lubna ta ƙarasa maganarta. Reception ta nufa bayan ta yi parking motarta inda ya dace. Tana ƙarasawa ta faɗa wa man ɗin number room ɗin da za ta je. Da yake ya santa kuma sanda Lubna ta zo ta gaya masa cewar ƙawarta tana hanya. Don haka bata wani bata lokaci ba ta shiga lifta ta haura da ita zuwa room 22. Wayar Lubna kawai ta kira, kira one Lubna ta taso ta buɗe ƙofar. Tana shiga ta wulla mayafinta da jakarta kan gadon, ita ma ta hau ta kwanta tana kallon silin ɗin ɗakin. Ido Lubna ta ƙura mata tare da cewa, tunanin me kike yi ne Samira? Ko kallonta bata yi ba ta juya ɗayan side ɗin.
Magana fa nake maki Samira, bana son iskanci, ki gaya min damuwarki. Nan ma dai bata kula ta ba. Shiru ya ratsa ɗakin tsawon wani lokaci. Lubna ce ta yanke shirin da ta yi yawa ta hanyar janyo ƙafar Samira tare da ce mata, "Malama, ki cire kayanki, kin zo kin wani kwanta kamar wata mara lafiya." Lubna, ba za ki gane ba ne, amma ina cikin damuwa. Ai ke kika jawo wa kanki wallahi," cewar Lubna. "Kamar yaya ni na jawo kaina?" Samira ta tambaye ta. "Eh mana, ke fa kika jawo kanki aure muna tsaka da jin daɗin rayuwarmu. Shine ai na ce ba za ki gane ba wallahi," Samira ta bawa Lubna amsa. Kallon Samira Lubna take ido cikin ido take mata. "Samira, me kika yanke game da maganar mu ta jiya?" Lubna, wai yaya kike so na yi da a rayuwata ne? Haba dan Allah, kin san dai ni ban son Kabir nake ba, iyayena ne za su aura min shi. Kin san kuwa ko kaɗan ba wani daɗin rayuwar aure zan ji da shi ba. Lubna, ban son Kabir, amma kyawawan halayensa suna burge ni. Kabir yana da haƙuri sosai, kuma in bai yi haƙuri na aure shi ba, na tabbata nan gaba babu wanda zai tunkare ni da maganar aure. Kin ga kawai sai dai mu yi haƙuri Lubna, ki min afuwa ki ƙyale ni in yi aure. Kuma in na yi mu bar wannan mu'amalar, kin ji? Ta ƙarashe maganar idonta taf da ƙwalla. Samira, so kike maimaita miki abin da na faɗa miki jiya a gidanku ko? To wallahi ba zan iya ƙyale ki ba lokaci guda ba. Samira, ki min lissafi, yau shekarar mu nawa da gama secondary school? In ban manta ba yau muna da shekara 7. To abin da ka saba da shi tsawon wannan shekarun a ce za a iya rabuwa da shi lokaci ɗaya. Sam ke ma kin san abin da ba zai yiwu ba ne ko kusa. A daidai lokacin ƙwallon da ke cikin idon Samira ta samu damar gangarowa kan fuskarta. Abin dariya lallai Samira, kuka ni ban yi kuka ba sai ke. Ai Samira, inda wanda zai yi kuka ni ce nake. Saboda ke kika koya min komai na wannan harkar, kin ga kuwa ni ce da kuka saboda na fi ki dauriya, amma ban yi ba. Samira ce ta tashi ta koma kusa da Lubna tare da kama hannayenta tana ba ta haƙuri, amma ina, Lubna ta murza wa idonta toka. Fur ta ƙi yadda duk da irin magiyar da take yi mata. Matsowar da Samira ta yi kusa da Lubna shi ya ba wa Lubna damar rungume Samira a jikinta. Haka Lubna ta fara ba Samira haƙuri tana gaya mata, "So sorry Samira, ki daina kukan, ya isa haka. Zan haƙura da ke Samira, amma sai bayan kin yi aure. In kin yi aure mu huta da zuwa hotel ko a gidanki za mu yi komi. Idan kika haihu shikenan na rabu da ke, sannan ni ma na yi aure, ko ya kika gani?" Shiru Samira ta bata amsa ba. "Sakko kin ga mu ci abinci, tun kafin ki ƙaraso na sa aka kawo min, please ki goge hawayenki kin ji." Tashi ta ta shiga toilet ta wanke idonta ta fito, tuni Lubna ta gama zuba saƙon bokanta a cikin abincin ta juya musu. Zama ta gaban abincin tare da ɗaukan spoon ɗin. Kamin ta kai bakinta sai da ta yi bismillah. Harara Lubna ta watsa mata wanda Samira ko kaɗan bata san tana yi ba. Cokali uku ta a na huɗu ta yi wata muguwar ƙwarewa, tuni idonta ya yi ja, sai wani irin tari take kamar za ta mutu. Da sauri Lubna ta zuba mata ruwa a kof ta miƙa mata, karɓa ta ta fara sha, zuwa can tarin ya tsaya. Tashi ta ta shiga toilet da niyyar wanke bakinta. To masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna ji yadda take kayawa tsakanin Samira da Lubna. Gashi dai Lubna ta ci sa'ar bama Samira wannan maganin da boka ya bata. Shin me zai faru kuma ya za su ƙare? Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin jin wannan daddaɗan labarin, sannan kuma wata harka suke yi wadda har ta sa ba ta so su rabu a yayin da take niyyar yin aure. Uwa uba kuma, shin wannan abin da Lubna take faɗa zai yiwu na za su ci gaba da harkar su? Sakamakon ba za ta iya haƙuri da Samira ba har bayan ta yi aure sannan sai ta haihu. Ku ci gaba da bibiyar mu, sannan kuma ku shirya tsaftan sauraron tarihin annabawa 25 da aka kawo su cikin Alƙur'ani mai girma a lokacin watan azumi, sannan da shirin girke-girken mu wanda zai biyo baya. Ku kasance tare da Autar Soyayya YouTube channel, naku ne masoyanmu. A koda yaushe muna ganin saƙonninku, liking, comment da sharing. Muna godiya sosai.